بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan satin kamar karatunmu na farko kenan a cikin watan Rabiul Awwal, watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A mafi muhimmancin darasi da ya kamata mu amfana da shi a wannan lokacin shine da yawanmu mun yi watsi da ainihi, da yawa ba duka ba, ainihin darussan da suka kamata mu amfana da su a wannan watan. Ya koma watan jayayya tsakanin al'ummar musulmi. Da an ce ya tsaya, maimakon shagala da tunawa kamar yadda muka faɗi alaƙar munasabat da abin da ya faru a cikinsu, sai mu koma shagala da zage-zage tsakaninmu da junanmu. Wannan yana sai mu koma shagala da munasabar, ba wanda aka yi munasaban dan shi ba. Ina fatan an fahimta. Watan sai mu koma shagala da shi maulidin, ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake wa maulidin ba. Sai a koma gardama akan hukuncin maulidi. Wannan kuma yana nuni zuwa ga yanda al'ummar musulmi muka koma baya cikin komai. Muna shagala da ɓawo mu kyala lubb, wata muna shagala da kishir mu kyala lubbu. Sai a koma shagala da kafa hujjoji akan yuyuwan yin maulidi, ko kafa hujjoji akan rashin yuyuwan yin maulidi, ko halaccin yin maulidi ko rashin halaccin yin maulidi, maimakon shagala da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da tafakkuri cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana na azurta mu da shi, da tunani cikin darussa da za mu ci gaba ɗauka daga rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da karanta siransa mai albarka wacce za ta zama dalili, ta zama dalilin tsiran magabata, za kuma ta zama dalilin tsiran mu idan mun mai da hankali a kanta. To gaskiya wannan darasi ne da ya kamata mu mai da hankali a kan shi, mu gane ba wata ne da yake tsayawa don jayayya, don zage-zage, don kafa hujja ko nuna gwanintan ilimi cikin kafa hujjoji. Gayan abin da za a fahimta a cikin matsalar maulidi shine matsala ce ta ijtihadi, matsala ce ta ijtihadin malamai. In aka ce matsala ta ijtihadin malamai, ita ce duk matsalar da babu wani nassi sarihi kai tsaye da ya nuni zuwa ga wannan abin bitahdid, wannan abin muayyani, ya ce a yi shi ko ya ce kar a yi shi. Ina fatan mun fahimta. Nassi bayyananne, wannan shi malamai suke ce ma nassi qat'iyyud dilala, watan nassi bayyananne wanda ya nuni zuwa ga wannan abin in particular, ya ce a yi wannan abin, ko ya nuni zuwa gare shi ya ce kar a yi. Don haka dukkan abin da malamai za su iya yi a kai shine nemo wasu nassoshi wanda suka yi umarni da wani abu makamancin wannan, ko suka yi hani da wani abu makamancin wannan. Idan an sami wanda suka yi umarni da wani abu makamancin wannan, sai malaman da su suka ga cewa wannan abin zai iya shiga cikin hujja kaza, zai iya shiga cikin hujja kaza, zai iya shiga cikin hujja kaza, sai ce to ya halatta saboda hujja kaza da kaza da kaza, kuma ya yi kama da irin waɗancan wanda aka ambata a kaza da kaza da kaza. Wanda kuma suke ganin bai halatta ba, sai su ce to ba za a yi ba saboda hujja kaza da kaza da kaza, saboda bai kama da waɗannan abubuwan ba a cikin kaza da kaza da kaza, sun saba. Ina fatan mun gane. Wannan shine dalilin da yasa malamai suke samar da wata ka'ida wanda suke cewa la inkara fi masailil ijtihad, la inkara fi masailil ijtihad, watan babu inkari, laifi ne a tsananta inkari, a tsananta kiyayya a matsalar da matsalan ijtihadi ne. Ka ce ai ba za a yi ba dole, ko za a yi dole wanda bai yi ba ya yi laifi, ko ba za a yi ba dole wanda ya yi laifi. Ba wannan, don matsala ce ta ijtihadi, ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, matsala ce da malami yayi ƙoƙari ya nemo hujja cikin wasu abubuwa ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sarihan da lafazi bayyananne ya ce ayi ko da lafazi bayyananne ya ce kar ayi ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Idan muka fahimci wannan, za mu hutar da junanmu. Wanda ya yi zai wa wanda bai yi ba uzuri, wanda bai yi ba zai wa wanda ya yi uzuri. Mu mai da hankalinmu zuwa abin da ya fi muhimmanci maimakon shagala da abin da gaskiya koma baya ne A cikin muhimmanci, in ma da yana da muhimmancin, balle ba shi ma da muhimmanci din. Allah Ubangiji ya gane.